Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
A daidai wannan lokacin, wannan tasha ta Kaura TV ta samu haɗuwa da Honorable Yakubu Muhammad Bello Rilisco, wanda za mu ji ta bakinsa game da fatan alherin da zai yi ma Your Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Kamar yadda kai tambaya, wace irin fatan alheri za mu yi ga gwamnati ta mai girma Kauran Gwandu? Muna fata alheri, kuma yadda ya fara tashi rawa, to muna tsammani insha Allah in aka tafi haka to za a kai ganga. Muna roƙo Allah ya shige mishi gaba, Allah shi mishi jagora, Allah ya tsare shi da miyagun mashawarta, Allah ya sa duk waɗanda za su ba shi shawara su ba shi shawara wadda za ta amfani al'ummar jihar Kebbi, saboda Allah ya yi shi mutum mai son kyautatawa. To don Allah, masu ba shi shawara, kakku zo yanzu ku durƙushe shi. Alherin nan da yake shi ya kawo shi nan.
Ranka da ka ce yadda ya fara, so kamar waɗanne irin abubuwa?
Abin da ya fara yanzu nan jihar nan, kai dan jarida ne, an taɓa raba taki kyauta? Yanzu dai da zuwan shi ya fara. Abin da ɗaya shine sa ido, in an ce a ba da suwa kyauta, shi abin nan ya kai ga talaka. Wanda adda hali shi ya hankuri ya je ya saye, tunda shi shina da halin. Shi talaka bai da, don Allah a bari shi kai gare. In kuma ka san wani wanda ya danna taki wanda ya kamata ya kai ga talaka bai kai ba, don Allah ko ina kake jihar Kebbi, to kai suke Bello Rilisco, ka faɗa mai wane ya ɓoye mu ko wallahi shi na mai shi. Ba don kowa ya mu muke ba, a'a, don Allah muke, saboda mu ba kuɗi gare mu ba, ba ilimi muka yi kowa ba, ba kyau gare mu ba, amma Allah ya ga dama ya ɗaukaka mu. To saboda haka mu muna godiya ga Allah, kuma fatan mu koyo shi Allah ya aza Nasiru Idris gwamnan jihar Kebbi ga abin da a daidai. Allah ya mai jagora, Allah ya sa ya yi abin da za a ce ƙara gwamnatin Nasiru da kowace gwamnati da aka taɓa yi. Ba mu da bakin ciki da haka nan. Ai kaga da na bar APC, amma aka ce Nasiru da ɗan takara, ko ina so ko ban so, ko ina ta jam'iyya Nasiru ga takara, wallahi sai na bi Nasiru. Ba sai na bayani mi dalili ba.
To, Honorable, menene kiran ka zuwa ga al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya?
Al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya su bashi goyon baya gaba ɗaya su ma. Wani lokaci ma shi talaka shi ga jamu kanshi ya kashe kanshi da kanshi saboda kwaɗayi. Ka tabbatar da wani na da kirki, amma ya ka zo wajen ka ga ₦1000 sai ka ce shi za ka la'anta don wannan ₦1000. Shi yasa har yanzu ana nan cikin wahalar. To su talaka, ku ba shi goyon baya, ku ba gwamnati goyon baya, kuma don Allah a zauna lafiya. Da ɗan PDP da ɗan APGA da ɗan kowace jam'iyya, yau dai Nasiru ne gwamnan shi. Kuma Nasiru bayi da dalilin kuntata mu kowa daga cikinsu, don duk suna kasan shi. Su kuma su yi hankuri, akwai wani akwai gaba nan. Mu ma mun yi takara mun haɗi, amma mun yadda da abin da Allah ya, don mu mun taba ci kuma. To tunda ka taba yi, shi yasa ban je kotu ni kara ba. An yi je in kara, ni ce akan me? Na yi takara ɗaya, biyu, uku, duk ina ci. To da yanzu ɗaya ban samu, sai in je ko shi wanda ya samu in kara ti. A'a, ni ban iya wannan ba. Allah haka ya tsara, na yadda da Allah yi. Eh, wannan shi.